Sakina, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Kalaman ummanta masu taushi ne da shiga zuciya, amma kash, Ɗan Liti ya riga ya gama da ruhinta. Allah ya ba shi sa'a, ya kama ta a hannu. Idanuwanta ba sa ganin kowa sai shi, kunnuwanta ba sa sauraron kowa face kalaman yaudararsa da izgilanci. Dalilin da ya sa kenan kalma ɗaya ba ta tasiri a zuciyarta. A duk tsawon jawabin da Umma ta yi, da ka dubi fuskarta, za ka gane ba ta yarda ba ne kawai. Murya cunkushe ta ce, "Ni babu abin da Al'amin ya yi min Umma. Kawai raina ya fi kwanciya da Ɗan Liti, kuma shi nake so na aura." Haushi kamar ya kashe Umma. Ta miƙe tsaye ta ce, "To ba ki isa ba, mu Ɗan Liti bai yi mana ba. Idan kina da wasu iyayen da za su ɗaura miki aure, to bismillah." Ya ci gaba da faɗin, "Ai kuwa ba ta isa ba, ni zan je in ɗauko ta, kuma dole ta auri wannan yaron, tunda ita ta ce tana son sa tun farko." Ya ce, "Yaya, duk yadda kake tunani al'amarin nan ya wuce nan, amma ka gwada ka gani, ƙilan kai tafi jin tsoronka. Sai dai, kafin nan, zancen Al'amin ya kira ka? Ku yi magana, don ni gaskiya ban san me zan ce masa ba." "Ba wani abu, zan rarrashe shi ne kawai, ya kwantar da hankalinsa. Kai ma yanzun nan ka kama hanya ka je ka yi wa Hajiyarsa bayani, ka ce kar su damu, ba wata matsala ba ce babba." Ya numfasa ya amsa da to kawai. Lallai, babban yaya yana ɗaukar abin wasa ne. Suna aje waya Anty Amina ta nufo shi. "Me ya faru ne wai?" Nan take ya labarta mata abin da ke faruwa. Tun kafin ya ƙare idanuwanta ke waje. "Wai kana nufin Mama ta fasa auren Dakta?" Ya ce, "Gara da kika ce wai. Dan ba ta isa ba, ni zan je na ɗauko ta. Cikin gidan nan za ta zauna sai ya dawo." Ta kaɗa kai cikin damuwa. Ta ce, "Amma Mama ta ban mamaki. Me Dakta ya yi mata?" "Babu abin da ya yi mata. Wani ta hango saboda rashin hankali irin naku na mata da butulci." Ta ce, "Wallahi na yadda, sai dai matsalar ban yi zaton haka ba daga wajen Mama ba. Ganin yadda take nuna wa Dakta so mai tsanani. Lallai Mama ta yi kuskure, ni zan gyara mata zama, don ba ta isa ta zubda mana mutunci ba." Ta ce, "Gaskiya ne, Allah ya sa ta gane." Ya wuce tebur don cin abinci. Shi kuwa Abdulkarim bai samu zaman cin abincin ba. Gidan su Al'amin ya nufa ba tare da ya san wane irin bayani zai iya yi musu ba, don hankalinsu ya kwanta. A haka ya isa gidan, nan da nan aka tarbe shi da girmamawa da abubuwa kusa da baka. Marafa baya gari, saboda haka Mami ce ke tare da shi. "Ina fatan dai ka ci abinci." Ya yi ɗan yaƙe ya ce, "Alhamdulillah Hajiya, na gode." Ta ce, "Amma dai ko juice ka sha ko?" "Haba, kamar wani baƙo." Yana ta murmushinsa, yana kallonta. Ta zuba masa ta miƙa masa. "Ungo sha don Allah, kuma maimakon ka zo min da surukar tawa, yau in riƙe ta cikin gidan nan sai ta yi min sati." Ya aje kofin lemon ya ƙara gyara zama. Ya ce, "Hajiya, haƙuri na zo in baki, domin ban samu dawowa da Mama ba." "Saboda me? Ko dai maganar Al'amin gaskiya ce? Sakina na cikin wani hali, ba ta da lafiya ko?" Ya karkaɗa kai. Ta ce, "Kar ka ɓoye min komai Baban Amir. Duk tsananin da Sakina ke ciki, na san yadda zan rarrashi Al'amin don hankalinsa ya kwanta. Gaya min me ya faru da ita?" Jikinsa ya ƙara sanyi. Cikin taushin murya ya ce, "Matsala ce babba Hajiya. Wacce ni kaina ban yarda da ita ba sai da na je ɗazun. Ashe tun komawarta gida wani yaro ya hure mata kunne, shi ya hana ta dawowa. Su Abba na ta fama da ita kuma suna kan ƙoƙarinsu don ganin raba ta da shi. Na yi na yi ta biyo ni ta ƙi Hajiya. Shi ne Abba ya ce in zo in ba ku haƙuri kafin ya zo. Insha Allahu za a yi maganin abin. Gaba ɗaya hankulanmu a tashe suke. Al'amarin yana ɗaure mana kai." Idanuwanta zuru a kansa, hannunta bisa kuncinta. Ta ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, me zan ji yau? Mai kama da almara." Ta goce da sallallami. "Yanzu Baban Amira, kana nufin Sakina ta ci amanar Al'amin kenan?" Idanuwanta suka cika da ƙwalla. Yaya Abdul ya ƙara ƙasa da kansa. Ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya. A gaskiya ban san yadda zan fassara wannan al'amarin ba, amma abin da nake so ki gane, Abba.
Ba zai rungumi hannayensa ya sanya mata ido ba. Haka mu ma 'yan uwanta. Muddin kuwa tana son albarka, dole ta bi umarnin mahaifinta. Shi ya sa ya fara turo ni kafin ya zo da kansa ya ga Alhaji. Haka kuma ku rarrashi Al'amin ya kwantar da hankalinsa. Komai zai daidaita cikin hukuncin Allah da yardarsa. Ta cire tagumi ta ce, a gaskiya ba zan iya fuskantar Al'amin da wannan maganar ba. In katse masa karatunsa. Na san ya damu ƙwarai ya san halin da Sakina ke ciki. Amma ba zan iya gaya masa wannan mummunan labarin ba. Kuma na roƙe ku, don Allah ku ƙyale shi kawai. Gara a bar shi cikin duhun da a gaya masa Sakina ta sauke alƙawarin da ta ɗaukar masa. Na tabbata komai nasa zai tsaya. Jarabawarsu gab take da zuwa. Ni da kaina zan iya zuwa na roƙe ta, ta tausaya wa Al'amin, kar ta kashe masa zuciya. Ƙwalla masu zafi suka zubo bisa kuncinta ba tare da saninta ba. Hankalin Abdul ya ƙara tashi, baƙin ciki ya daɗa lulluɓe shi. Don girman Allah Hajiya, kar ki zub da hawayenki a kan maganar nan. Da yardar Allah komai zai gyaru. Kamar yadda kika ce kar a gaya masa, ba za a gaya masa ba. Gara a ce masa ba ta da lafiya ne, zuwa lokacin da za a shawo kanta. Ta goge ƙwallar, ta ce, ina ganin hakan zai fi sauƙi. Iyaka dai ya yi tunanin jikinta. Mu kuma nan mu rinƙa gaya masa tana samun sauƙi. Ya ce, to shi kenan, Allah ya sa mu dace. Don girman Allah Hajiya ku yi haƙuri. Sakarci ne kawai irin na yara. Ta ce, ya za mu yi Baban Amir, dole mu rungumi ƙaddara. Ya miƙe babu isasshen laka a jikinsa, ya yi mata sallama ya fice, ba tare da Hajiyar ta ƙara ko motsi ba. Wucewar awa 1:30, tana zaune zuciyarta cike da sake-sake iri-iri. Ji take kamar a mafarki Abdul ya zo mata da wannan mummunan labari, wanda take ganin zai iya salwantar da rayuwar ɗanta tilo da take ji da shi. Duk faɗin duniyar nan, ba ta haɗa shi da kowa. Yaya Marafa zai ji idan wannan labari ya je kunnensa? Tabbas zai fi ta shiga damuwa, domin ya fi ta son Al'amin a ransa. Ko alama ba ya son ya ga ya nemi abu. Waya ta ɗauka ruri a falon. Ita ta katse tunaninta tare da haddasa mata faɗuwar gaba mai tsanani. Ta miƙa hannu ta ɗauka, ba tare da ta yi hasashen mai kiran ba. Ta yi sallama cikin raunin murya. A raunane ta ji muryar Al'amin ya amsa mata, kafin ya ci gaba da cewa, Mamina, ashe Sakina ta ba ta da lafiya, shi ne aka ɓoye min. Ni ban ma yarda ba ta da lafiya ba ne Mami. Kawai ku gaya min idan mutuwa ta yi. Zan hana Allah ikonsa ne? Ai na san ya fi ni son ta, kuma tashi ce, ban isa in hana shi amsar kayansa ba. Ta ce, saurare ni Al'amin, kar hankalinka ya gushe. Idan baka yarda ba da maganar yayan Sakina ba, ai ni mahaifiyarka ce, ba zan rufe maka komai ba. Ka yarda ko baka yarda ba. Murya na rawa ya amsa, na yarda Mami. Ta ce, so Sakina bata mutu ba. Rashin lafiya ce ta same ta aka maida ta gida. Bana so ka damu da yawa, domin sosai take samun sauƙi. Gobe ma zan sake zuwa in dubo ta. Ka ji? Ya numfasa ya ce, amma Mami, me yasa za a ajiye ta a gida? A kai ta asibiti mana. Ko can Zaria zan yi magana da abokina. Na tabbata zai kula da ita tamkar ni. Please, Mami, ki ba su shawara idan kin je gobe. Ta ce, ba ciwon asibiti ba ne, shaiɗanu ne suka taɓa ta. Kuma su iyayen nata suna tsaye wajen neman mata magani. Kai ma ka san ba za su zauna ba. Ni dai roƙona gare ka shine ka nutsu da kwantar da hankalinka. Ka fuskanci jarabawarka mai zuwa. Ka zama mai imani da Allah. Shi zai sa ya karɓi addu'arka idan ka yi mata. Ka ji ni? Ya goge ƙwalla ya ce, na ji Mami. Don Allah idan kin je ki dafa kanta, ki karanta mata Ayatul Kursiyyu, Falaki da Nasi. Idan har kika ga ba za ta iya yi miki magana ba, ki gaya mata Al'amin ɗinta na gaishe ta, kuma zan ci gaba da yi mata addu'a har zuwa lokacin da zan ji muryarta a waya. Idanuwanta suka tara ƙwalla ta ce, insha Allahu zan gaya mata, tare da dukkan abin da ka ce. Muddin ka yi min alƙawarin za ka kwantar da hankalinka. Da sauri ya amsa, Allah ne miki alƙawari Mami. Kin san ba ni da wani buri da ya wuce in faranta muku rai.
Ta ce, Allah ya sa dalilin alƙawarin da ka yi min, Ubangiji ya yaye wa Sakina abin da ya same ta. Ya ce, amin mamina. Daddy na bai dawo ba ko? Bai dawo ba sai zuwa jibi. Ya ce, Allah ya dawo da shi lafiya. Ta amsa da amin. Ya ce, ki gaya wa su Iya su taya mu da addu'a. Allah ya taimake mu. Ta ce, zan gaya musu Al'amin. Kar ka damu ka ji? Murya a raunane ya amsa, to mami, sai kin sake jina. Bata iya ƙara komai ba, ta aje wayar. Domin muryarsa kawai ta isa jefa mutum cikin damuwa. Ta ci gaba da zama ɗauke da tagumi. Tunani na cin zuciyarta fiye da tunanin mai kallonta. Haka al'amarin yake wajen Al'amin. Domin dai rayuwa ta yi masa tsauri, kuma hasashen rashin lafiyar Mama ya fi komai zama cikin ransa. Ba don ya yi wa Mami alƙawari ba, da babu makawa zai iya baro abin da yake yi ya dawo ya gane wa idonsa Mama tana cikin mummunan hali. Kafin ka ce kwabo, kowa ya fahimci samun sauyinsa, domin ya yamutse, ya wayi gari duk kuzari da natsuwarsa ba su jikinsa. Yana zaune addu'a yana tafe addu'a. Haka cikin aji, hankalinsa ya fi rinjaya ga addu'o'in da yake yi wa Mama cikin ransa. Ƙarfe 12 washegari lokacin ne motar Mami ke fakin ƙofar gidan Uban Dawaki, yayin da Mama ke kwance rankwas ciwon jiki, sakamakon faɗowar da ta yi daga mota. Can nan da nan bata iya motsawa ba. Baraka ke tare da ita tana zazzaga mata nasihohi, duk da ta san ba ta sauraron ta, sai dai ya zama wajibi gare ta ta ƙara gaya mata gaskiya. Mami ta yo sallama falon ta shigo, gaban Umma ya yanke ya faɗi. Ta amsa tana fitowa daga ɗakinta. Yaƙe kawai take yi, amma zuciyarta shaƙe take da takaici tare da baƙin ciki mai tarin yawa. Ga wata kunya da ta yo wa idanuwanta dirar mikiya, mai alaƙa da ciwon dundumi. Sannu da zuwa Hajiya, ta amsa mata da fara'arta ta ƙarfin hali. Ta nuna mata kujera ta zauna, tana ƙara yi mata sannu da zuwa. Sannan ta ɗebo mata abubuwan sanyi na ruwa. Ruwan ta fara zuba mata, ta miƙa mata ta sha. Suka gaisa cikin girmamawa juna. Ta ƙara gyara zama ta ce, sai kika ganni da rana tsaka ko? Fuska ƙunshe da tashin hankali. Ta ce, ke dai bari, na san kin samu saƙo maras daɗi ne. Ta kaɗa kai ɗauke da damuwa. Ta ce, na ji saƙon da ya hana ni barci jiya, wanda ya sanya ni rama kafin safiya. Ina jajanta wa shi kansa Al'amin da ya sallama rayuwarsa kaf kan Sakina. Na yi kuka da waɗannan idanuwan nawa, don na tabbatar da amsata ba alƙawari ba ce a gare ni, domin komai zai iya faruwa ga tilon ɗana, farin cikina kuma sanyin idona. Shi ya sa na ce zama bai ganni ba. Tilas in zo in rarrashi Sakina, ta tausaya min, kar in rasa Al'amin. Waɗannan kalamai sosai suka sanya hawayen Umma suka tsinke nan take. Ta rasa me za ta ce wa Mami ta sanyaya mata rai. Dole ta yi, domin ba ta da ƙwaƙƙwarar mafaɗa. Mama na nan a kan bakanta babu sauyi. Da kunnuwanta ta ji lokacin da take gaya wa Baraka, tabbas za ta iya kashe kanta saboda Ɗan Liti. Mami ta ci gaba da faɗin, ki daina kuka Hajiya. Baban Amir ya gaya min tashin hankalin da kuke ciki. Kukan ba shi da alfanu. Umma ta share ƙwalla. Tabbas, Mama ba ta da lafiya. Ciwon da ya kama ta mai tsanani ne, maganinsa sai Allah. Dole kuwa in yi kuka, don Mama ta dasa mana baƙin cikin da ban taɓa tunani ko a mafarkin irinsa ba. Daga ni har Abbanta, muna cikin ruɗu tare da mamakin yadda wannan al'amari ya ƙazanta haka. Haƙuri za ku yi Hajiya, sannan ku taya mu da addu'a. Mama kam ko ta so ko ta ƙi, dole ta auri Al'amin, tunda zaɓinta ne na farko, ba mu muka cusa mata shi ba. Hasali ma, ba mu san lokacin da suka haɗu ba. Tsabar rashin kunya ce irin ta 'ya'yan zamani da rashin sanin mutuncin mutane. Saboda haka, Hajiya, kar ki damu. Kuma dabarar da kika yi wa Al'amin ta yi daidai, sai dai akwai sauran rina a kaba. Domin faɗar kalmar ciwon ma ba zai bar shi ya yi sukuni ba. Ta ce zai fi sauƙi a kan a gaya masa gaskiyar magana. Ni na ɗauki ɗawainiyar kwantar masa da hankali kullum idan ya kira waya. Ta ce to shi kenan. To masu sauraro.
Dakata.